Masu kallo da sauraron mu, a yanzu haka muna kasuwar Ƙofar Wambai, kasuwar da ta yi fice wajen saye da sayar da kayayyakin mata kuma da kayan robobi da kayayyaki na amfanin yau da kullum. A kasuwar ta Ƙofar Wambai ba a barta a baya ba wajen sayar da kayan gwanjo da ake kira okirika. Kuma wannan kasuwa da tana da daɗaɗɗen tarihi a ɗimbin kasuwannin jihar Kano, wadda ta ba da gudunmawa sosai wajen kafuwar tattalin arzikin al'umma a jihar Kano baki ɗaya. Wannan kasuwa dai na ɗaya daga cikin kasuwannin da a yau ake alfahari da su a faɗin jihar Kano. Domin kuma a wannan gaɓar da muke tattaunawa da shugaban kasuwar, Alhaji Bashir Adamu, ya gaya mana irin nasarori da suka samu wajen samar da tsaro a wannan kasuwa, musamman na kare dukiya da lafiyar al'umma yayin da suke ci gaba da kasuwanci, ganin cewar sallah na ƙarasowa a daidai wannan gaɓa. Ga yadda hirarmu ta kasance da shi.
Alhamdulillahi, tunda mu dama mun tanaji kwamiti na tsaro cikakke wanda suna da uniform da kuma wanda muka ɗinka wanda suke aiki da shi. Kuma mun tanadi wannan abar ta magana ga ta da suna over over, ta kai kimanin guda 15 wanda ake sadarwa ko yaro ya ɓata ko a ɗaukar wa mutum kuɗi ko kaya. To kamar ma ɗaukar kaya, ai ba zan iya ƙirga adadin mutumin da aka kama aka kawo gabana ba. Wanda ya cancanci nasiha za a yi mar, wanda bai cancanta ba za mu ƙara shi gaba zuwa division.
Alhaji Bashir Adamu ya bayyana cewa haƙiƙa akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙungiyar da kuma jami'an tsaro.
Mu gaskiya ba mu da matsala da su. Muna da alaƙa da su cikakkiya kuma suna ba mu goyon baya 100%. Tunda duk abin da ya faru muka aika, nan da nan DPO zai turo mana da tsaro, in ma ya fice kansa zai tura area command, za a turo mana jami'an tsaro.
Sarkin dai ya ƙara bayyana cewar baya da alaƙar da take tsakanin 'yan sanda, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙungiyoyin da suke a kasuwar.
A mu alhamdulillahi, ƙungiyoyin kasuwa muna zaune da su lafiya lau. Duk abin da muka umarta ko mu kirawo su za mu tattauna akan wata matsala. Ko ga aikin nan na kasuwa wanda kwamitin tsaro yake, ai sai da muka kirawo su aka zauna aka yi shawarwari kuma suka ba mu goyon baya, sannan muke gudanar da aiki.
Da yake jawabi kuwa dangane da cunkoso, ya ce masarautar kasuwar ta yi ƙoƙari akan haka.
Eh, cunkoso dama ka san ala ayyi halin yanzu lokacin sa ne, amma mun ɗau matakai iri-iri wanda shi dama cunkoson shi yake hassasa komai gurin sata, gurin ɓatan yaro da sauransu. To amma mun ɗau matakai, duk inda muka san yana da cunkoso a kasuwar mun sa jama'a wanda aikinsa kawai in yaro ya ɓata za a bashi zai kawo shi nan, da kuma ana yawo da bututu ana cigiya, ana faɗa an sami yaro kaza a ofishin sarkin kasuwa mai suna kaza, ɗan unguwa kaza. Saboda haka da irin wannan ta faru za ka ga nan da nan ba mu da matsala in yaro ya ɓata ana sanarwa, kuma masu over over kuma suna ta sanarwa, muna jin communication. To ka ga ta hanyar da muke bi muka datse cunkoso kuma an samu sauƙi sosai 100%.
Sarkin kasuwar dai ya ƙara jaddada buƙatar kasuwar ga gwamnati domin ta shigo ka'in da na'in domin ƙara tallafawa al'umma wajen fuskar tsaro.
Eh, haƙiƙa muna da buƙatu da yawa, ba ɗaya ba ma. Tunda an ce tsaro har ya shafi gadi da wanda na dare wanda ake kwana saboda kiyaye lafiyar mutane da dukiyoyinsu. To mu buƙatan mu lallai gwamnati ta sa hannu akan wannan aikin, saboda wani lokacin in an yi an yi za ka ga abin ya sha kai, ba ƙaramin matsala ba. To amma duk da haka dai ba zan ce ya sha kai ba, tunda kamar yadda na faɗa a baya DPO yana ba mu goyon baya 100%.
Mai girma sarkin kasuwa ta Ƙofar Wambai, Alhaji Bashir Adamu, ya yi amfani da damar domin miƙa saƙo ga sauran kasuwanni da su yi koyi da kasuwar Ƙofar Wambai ta fuskar tsaro.
Eh, ni kasuwar mu ta Ƙofar Wambai, alhamdulillahi, duk irin abin da muke so wannan karan, in waccan shekara an yi abu 100 yanzu bai kai 20 ba. To ka ga alhamdulillahi, sai dai in shawarci sauran kasuwanni na Kano da su zo su yi koyi da irin abin da muke yi. Don mu alal haƙiƙa kanmu ya haɗu da masarauta da ƙungiyoyi.
Kasuwar Ƙofar Wambai dai kasuwa ce da ta yi shura wajen saye da saida kayayyakin takalma, kayan adon mata, kayan gwanjo da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. Tana nan a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, wadda kuma ake alfahari da ita.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.
Rai da ciwon daji a kafaɗa. Don girman Qur'ana Allah, in akwai mutumin da Allah ya jaraba da rashin lafiya sai ya
Mu je ana tafiya.